Kawai a je a sakata a wala a bararraje.
A'a, ni fa baby ban ce maka ina da kuɗi.
Amma ba ki da kuɗi kike ta magana kuɗi a yanzu haka? Ai ya kamata kawai a ce ki fito ai abubuwan da ya kamata, ko ba haka ba, baby baby?
A'a, ni fa baby kaga.
Eh.
Soyayyen nan ba zafafawa a ciki, ai abin da ya sawwaka ai amfani da shi. In na ga zan iya to shi ke.
Ai yanzu abin da zaki iya din shi zaki kawai ki fito ki kunta jaka a je a karɓo abubuwan da ya kamata, mu je inda ya kamata a je a ci soyayya har a cinye juna.
Baby, bara in je, ina zuwa.
To shikenan, ba da ina jiran ki fa.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ba komai, amma tunda ke ga ki, to muna tare da ki.
To ya za a ce ni mai laifi na fi sibilillahi?
Naji, amma ki yi haƙuri da muna tare
Ya za a yi ta yawo da ni in je police station ɗin nan, akwai ni nan a cikin da can, haba dan Allah dan Annabi. Yanzu yaron nan gashi kun gan shi kun bar shi ya gudu.
Ba komai Hajiya, kaddara ki ce, mu je kawai haka.
To ni yanzu na dinga zama da ku kenan, ba ni da aiki sai ganin bakaken wanduna.
Kaga wani can yana gudu, anya ba ni yake nema ba, dan ɗazu mahaifiyarsa ta ga ina gudu.
A wancan ai abokina ne.
Abokina, ya gida?
Wallahi gida lafiya lau.
Dan malam, ya mutanen gida, ya su Umma?
Lafiya lau ƙanwata, kwana biyu dai baki je gidan ba, shi sa ke tambaya ta lafiya.
Wallahi ka gaida Umma dan Allah ka kuma insha Allah kuma zan shigo idan ka zo.
Ba damuwa, abokina, ni faɗa azumi nake nema.
To dan azumi, wallahi akwai wani shirye-shiryen wata tafiya da nake so yanzu haka zamu, kuma muka tafiyan nan zamu daɗe, kuma tare da dan azumin nan zamu yi wannan tafiyar.
Da ɗan azumin?
Da ɗan azumin.
To ai ni yanzu in ban ga ɗan azumin ban isa ma in koma gida ba.
To in dai haka ne, ni yanzu haka na san inda dan azumi yake.
Anya ko ba shine naji ana faɗi ya makawata wannan cikin ba?
Tabbas shi muke da.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ku jira ni in shiga cikin gida. Saboda ina kyautata zaton ɗan Ladi da shi da ɗan Malam suna cikin gidan nan. Dan kaga za su iya zuwa tunda sun tabbatar da cewa bana cikin gida.
Eh fa, haka ne fa.
Yau wato saboda haka ku jira ni yanzu in shiga in fito.
Da Allah in dai suna nan. Kana ji ko? In dai Allah ya taimake mu aka samu ko ɗaya ne, kakkai masa riƙon sako-sako. Yawwa.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Matan na fa ta raina mana hankali ba. Ni ma kuma sai yanzu ne dan yi tunani. Ita ma fa guduwa ta. Kamar da wancan din ya tsere, ita ma ta gudu. To ba komai, ke raina yawo, zabo na yawo, za mu zo mu.
Matafiya ne.
A ce kullum kana cikin gida, ba inda kake fita kake zuwa, karatu da kake zuwa kake dan koya yara shi ma ya gagara, masallaci da kake zuwa ka ja sallah shi ma duk ya gagara malam, sai dai kai ta zama kullum a cikin gida.
To ai masu wannan wata kaddara ce da Allah Ubangiji ya jarrabe ni da ita, ya jarrabe ki da ita. Saboda haka babu yadda na iya. Idan mutanen nan duk takidin da suka yi akan yaran nan, to in ba kuma su kama yaran nan ba, ni na je musu ko kuma suka gani suka tafi da ni, to fa duk girman da suke bani a waje a banza zai tafi. Idan suka shigar da ni za su kai ni cikin cell, kuma in na shiga cikin cell ɗin nan, kin ga sallar da nake bayarwa a masallaci ba za ta samu ba kamar inda ba ta samuwa yanzu a cikin gida. Kuma sannan karatun da nake bayarwa ba zai samu ba kamar yadda ba na samun damar bayar da shi a yanzu. To abin ciwo na tashin hankali shi ne inda wajen yake a wulakance, a wani abu ne mai sauƙi, wani abu ne mai sauƙi a cikin cell ɗin nan In samo cutar da za ta zama ita ce abin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya ba za mu ga haka ba.
To in Allah ya yarda, amma to ni ina ganin kamar zai fi zama masara zama na a cikin gida. Amma yadda duk za a yi, mu sake dagewa addu'a ni da ke. Kan Allah Ubangiji ya fidda mu daga wannan musiba da waɗannan yaran suka sanya su.
Wanda shi ne ake cewa wai dan itaciya mai jawa uwar shi jifa.
Ne ya jawo masa jifa. Kin ga dai gashi. To amma babu komai.
Kai baka huta ba, ni din ma ban huta.
Eh, babu komai, ai haihuwa ce ta jawo. Haihuwa ce ta jawo mana, kuma wannan abin insha Allah inda ya faru Allah zai sa ya wuce.
Allah ya shirya mana su.
Amin.
Allah ya shirya mana su.
Amin. Wani littafi na yana nan a cikin durowa.
To.
Da kuma.
Matafiya ne.
Yau lafiya ƙalau ƴan labai. Sannun ku da zuwa. Yau wato ƴan labai, saboda kar ka ga ko ku ga cewa kamar muna ɓoye-ɓoye ko ba ma son ku san wa'yansu abubuwa. Saboda haka yanzu ni na ba ku izinin ku zo mu shiga cikin gidan nan. Saƙo da lungu na cikin gidan nan ku shiga ku je ku bincika ku duba.
A yallaɓai, duk da ta yarje mana ai sai mu shiga.
Na? Kai, cikina fa ya bani.
Akwai alaman motsin rai a cikin gidan nan. Ba zai yiwu mu shiga ba. Ba takardar izinin mu shiga ciki. Gaskiya ba zai yiwu.
To ƴan labai, ga babban takardar izini nan a jikinka. Wannan yunifom ɗin da ka sa ai kowane gida ne zaka iya saka ƙafar ka shiga.
To yallaɓai, ai sai mu tafi ƙafa da ƙafa mu shiga sai mu bi ka.
Kai ba ka da hankali. Baka san abin da kake yi ba ne?
Sorry.
An ba mu takarda daga hedikwata mu zo mu shiga gidan? Ba a ba mu ba. Haka kawai sai mu zo mu shiga ciki? To ba zai yiwu ba. Sai mu karya doka. Mu ya zamanto mu ne a hannu. Ka gane?
Sorry sir.
Mu je kawai aje abin da nake so. Allah an samu yaran nan a sanar da
In Allah ya yarda, in dai har sun zo ɗin, in Allah ya yarda za a sanar da ku. Babu wani abu insha Allah.
Matafiya ne.
Maganar gaskiya ba za ku wallahi ni ba zan je gidan nan. Saboda ko a gidan mu an ce me na ajiye da za a je wannan gida a yi magana, ko ba haka ba? Gaskiya ba zan je ba, amma ko ya gani.
To kana nufin yanzu ba yadda za a yi kenan? Yanzu dan malam me zai ce in ya je gida akan maganar?
Bara na sa muku baki a cikin zancen ku. Yanzu Bala zai yi tafiya. Ɗan azumi ba kuɗi, yana buƙatar kuɗi. Ɗan malam kuma an sa shi gaba akan ɗan azumi. To yanzu mafita ɗaya ce. Tafiya ta kama ku gaba ɗayan ku. Sai kun haɗa kai sannan za ku kai ga cimma burin.
Dan malam ne kawai abin ji a tafiyar nan. Yanzu me zai ce in ya koma gida ya ɗauko jakarsa? Ko kuma kawai daga can wucewa za mu?
Ka san ya za a yi?
A'a.
Abin da za a yi yanzu, ita za ta je gidan ta samu Aliya, idan Abba baya nan ta kuma sa masa.
Kai, wannan magana ba za ta yi ba gaskiya. Domin ita Aliya baba ya hana ta fita kwata-kwata, malam ya ce ba inda za ta ƙara fita. Ni kuma ka san in na koma ba zai bani da sai gida ba sai mun je tare da kai.
To shikenan, ga mafita ta zo. Tun da ni ba a sani ba a gidan, zan je in samu malam mai magana. Sai in je kawai ni ne a ɗan uwan ɗan azumi.
To hakan ya yi ko?
Gaskiya hakan yayi, kawai mu je.
To yanzu kun sanya za ke kin daɗe a waje baki koma gida ba. Ni kuma yanzu zan je in same shi za mu yi magana. Eh, kawai a je a shirya. A je kawai a shirya.
Labai, haɗuwa ma ta zo daidai da zama, ga ta nan.
Eh, ba ki ga mutane ba ne ba za ki wuce.
Wai baki san jiran ki muke yi ba ne? Kin san wannan?
Wallahi ta san ni yallaɓai, kuma ta san abin da za ku tambaye ta.
Tambaye ki zami ina dan azumi yake.
Kada ki sanadiyar fasa yi musu magana domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da ke.
Ta kuma kin ga ki gaya mana a ina suke.
Wallahi yallaɓai, duk farashin da ciniki ya tsaya tsakaninku da ita ne, ni ma na sallama.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassa, ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
Mafarki.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassa, ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
Mafarki.